Wata fashewa ta halaka mutane da dama a Siriya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya fusata kan lugudan wutan da Rasha da Ukraine ke yi wa juna. Kotu a Senegal ta ɗaure 'yan TikTok uku bisa zagin shugaban ƙasa. Mutane da dama sun mutu, wasu kuwa sun jikkata sakamakon wata fashewa da ta auku a wani yanki da ke wajen babban birnin Siriya, Damascus. Gidan talabijin na gwamnatin ƙasar Akhbariya TV ne ya rawaito faruwar hakan a yau Alhamis. Wata majiya daga hukumomin tsaro ta shaidawa tashar cewa bayanan farko sun nuna wani abun fashewa ne ya haddasa wannan al'amari a birnin Jaramana. An dai dasa abun fashewar a cikin wata mota a gefen titi kafin lokacin da abin ya faru. Hukumomi na ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da hannu a lamarin da kuma tantance adadin waɗanda abin ya shafa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira a ranar Alhamis da a dakatar da hare-hare da ake kai wa yankunan fararen hula a Rasha da Ukraine. Hare-haren sun yi sanadin mutuwar mutane da dama yayin da ɓangarorin biyu ke ƙara yawan hare-haren su ga juna. A wannan makon wani hari da Rasha ta kai ya kashe akalla mutane 17 tare da jikkata wasu da dama a Kiev da ke wato da yankunan da ke kewaye da birnin. A lokaci guda kuma mutane da dama sun mutu sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da Ukraine ta kai kan Rasha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin fararen hula da suka mutu a wannan rikicin ya ƙaru a shekarar 2026 yayin da yaƙin da aka shafe sama da shekara 4 ana gwabzawa ke ci gaba da ƙazanta. Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin tarayyar Jamus ya bayyana a yau Alhamis cewa jirgin sama mara matuƙi da aka gano a harabar filin jirgin saman birnin Leipzig na ɗauke da abubuwan fashewa da ƙwararru suka haɗa. Jami'in ya ce za a fara bincike kan abin da ya kira gagarumin hari. Babban mai gabatar da ƙarar ya ce ya karɓi binciken daga masu gabatar da ƙara na yankin Dresden da ke gabashin Jamus, waɗanda ke da hurumin gudanar da bincike kan lamarin da ya faru a filin jirgin sama na Leipzig inda aka gano abun fashewar a daren Talata. A cikin wata sanarwa ofishin ya ce wannan babban hari ne da aka kai kan muhimman ababen more rayuwa da sufuri da kuma jigilar kayayyaki na Jamus. Sanarwar ta ƙara da cewa jirgi mara matuƙin ya kasance barazana ga tsaron cikin gida. To labaran na zuwa muku ne daga nan Jamus ɗin. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta ce tana kan bakanta game da barazanar ƙauracewa dukkan gasannin FIFA duk da cewa FIFA ta nemi afuwa kan shirin sayar da hannun jari a gasar kofin duniya. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Alhamis, UEFA ta sake jaddada cewa cikinta ya yi sanyi kan shugabancin ko kuma kan shugaban FIFA Gianni Infantino, kuma ba ta da ƙwarin gwiwa a kansa. Sanarwar ta ce ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin UEFA sun bayyana cewa akwai sharuɗa guda biyu kafin su janye matakin ƙauracewa gasar FIFA. Na farko, dole ne a janye shirin sayar da hannayen jari na gasannin ƙwallon ƙafa. Na biyu kuma, dole ne a bada tabbacin cewa ba za a sake yunƙurin lalata martabar gasanni ta wannan hanyar ba. A wani sabon ko kuma wato a wani sabon koma baya ga Infantino, ƙungiyar ƙwadago ta 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta zarge shi da amfani da kujerarsa ta yadda bai dace ba. Wata kotu a Senegal ta yankewa wasu fitattun 'yan TikTok hukuncin zaman gidan yari tare da biyan tara saboda zagin shugaban ƙasa, kamar yadda lauyansu ya bayyana a cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafin Facebook. Masu suka sun ce wannan matakin barazana ce ga 'yancin faɗar albarkacin baki a ƙasar ta yammacin Afirka. Ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin, Mandombe Diop, wanda aka fi sani da Laminu Daru, zai zauna a gidan yari na watanni 3. Mutanen uku suna aiki ne a ko kuma da tashar sadarwa ta intanet mai suna Final Digital, wadda ke samar da shirye-shiryen da wasu ke ganin suna nuna goyon baya ga tsohon Prime Minister Senegal Usman Sonko kuma shugaban jam'iyyar Pastef. A kwanakin baya ne Sonko ya rabu da tsohon abokin siyasarsa shugaba Basiru Diomaye Faye, wanda ya kaddamar da sabuwar jam'iyyarsa a watan da ya gabata ko a watan haka. A cewar bayanin Da Final Digital ta wallafa a shafinta na Facebook. Manufarta ita ce tallata ayyukan gwamnati da kuma na kamfanonin masu zaman kansu a ƙasar ta Senegal. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaishe da Salihu Adamu Usman ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za mu je jihar Legas a tarayyar Najeriya domin jin yadda ƙungiyar haɗaka ta wato jami'o'i a Legas mallakar gwamnati suka lashi takobin ɗaukar matakin tafiya yajin aiki matuƙar aka gaza tabbatar da yarjejeniyar da aka sanya wa hannu tun a shekarar bara na inganta albashin malaman. Muna ma tafe da rahoto kan yadda al'umma a jamhuriyar Nijar ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan gabatar da rahoton ƙungiyar Coldef mai kula da dukiyar ƙasa. Muna kuma tafe da wasu shirye-shirye bayan waɗannan rahotanni. Amma yanzu bara mu fara da batun siyasa a Najeriya a matsayin jigon shirin. Mako guda da zaɓen gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya, ana ta nuna damuwa kan yiwuwar samun sahihin zaɓe cikin jihar. Cikin makonni biyun da suka gabata da jam'iyyar Accord Party da ke mulki cikin jihar na zargin ƙoƙarin nuna ƙarfi daga gwamnatin tarayya da wato da jam'iyyar APC mai mulki, abinda ka iya kaiwa ga rufe asusun ajiyar jihar bayan kame sakataren gwamnatin jihar da ma gwamman magoya bayan jam'iyyar da jami'an tsaro suka yi. Wakilinmu da ke Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da wannan rahoto.
Zuwa ranar yau dai sai da ta kai ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu tsomin baki da ba da umarnin buɗe asusun ajiya na jihar Osun ɗin da nufin kaucewa ƙaruwa ta martani cikin ƙasar bisa sabon rikicin na siyasa. Mako guda da zaɓen gwamnan jihar dai ana kallon ta a zarar gemo da ake wa kallon ƙoƙari na murɗa wuya gwamnatin jihar da ke da burin ɗora zuwa gaba. Osun ɗin da ke zama mahaifar ta shugaba Tinubu dai na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Accord Party ta adawa. Abin kuma da daga dukkanin alamu ke so sare cikin gidan na tsintsiya da ke kallon cin fuska cikin jihar ta shugaban ƙasa amma a cikin ikon na adawa. Cikin tsawon makonni 2 da suka shuɗe dai an kalli kamen sakatare na gwamnatin jihar tare da kamen dama cikin 'ya'yan jam'iyyar ta Accord. To sai dai kuma ƙwararruwa cikin rikicin da yi na zaman rufe asusun ajiya na jihar a ɓangare na hukumar EFCC mai yaƙi da halasta haramu. Oluwole Rashid da na zaman kakaki na gwamnan jihar ta Osun kuma ya ce abin da ke faruwa cikin jihar ya fi kama da ƙoƙarin murɗa wuya na siyasa a maimakon batun hanci da hukumar ke kirari.
What is happening is alarming. It's not just
Abin da ke faruwa yana tada hankali. Ba kai amfani da matakan tarayya wajen kame da cin zarafi da tsoratarwa da kai hari wajen 'ya'yan jam'iyyar mai mulki a jiha ba. Ana ci gaba da kamewa da makisan 'ya'yan jam'iyyar mu. Ya zuwa ranar yau dai muna da sama da 'yan jam'iyyar mu 65 a ofisoshin 'yan sanda da aka kama su kuma kan lauyoyin su ganin su. Mu mun sha alwashin zaɓe na sahihi. Abin da muke neman duniya ta yi shine ta tilasta jami'an tsaron tarayyar Najeriya su kyara al'ummar Osun su yi zaɓe ba tare da tsoro ko cin zarafi ko kuma a kashe su ba.
Without harassment, without killings.
A ranar 15 ga watan nan ne dai jam'iyyun guda biyu da ma wasu da yawa shi shirin sake karawa a cikin neman ikon gwamnatin jihar a nan gaba. Kuma APC na da babban fatan sake mai da jihar zuwa gidan jam'iyyar bayan asarar da ta faru shekaru 4 baya. Yusuf Dinga na zaman kakaki na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.
Wannan kukan da kaga gwamnan jihar Osun ɗin Sanato Adeleke yana yi, ya saba da shi, ba sabon abu ne. In ka tuna tun farko ma wancan zaɓen nasa ya yi wannan kukan. To amma kuma aka kau da ido aka bar shi yayi yadda yake so. Ina kake lokacin da gwamnan jihar Edo ya fito ya ce duk zaman su da suke da taron gwamnoni, gwamnan Osun Adeleke baya zuwa, amma ya fi kowa zuwa rawa, wanda zai tashi daga nan ya tafi har Chicago ko ya tafi har London su je domin gudanar da taron rawa. Sannan mai yawan waɗannan mutanen haka suke kamar 'yan kokowa, tun ba a shiga sun fara zargin alkalin cewar ba a yi musu adalci ba. Ba yadda za a yi a yi magudin zaɓe inda mutum bai da goyon ba.
Kuma cikin shirin da ta kaya tsakanin masu takama da iko a ƙasa da 'yan gidan rawan da ke iko cikin jihar Osun dai. Abin da ke faruwa cikin Osun ɗin na aikin sako da ke da munin gaskiya cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Can cikin gidan tarihi da ya gwargwaji cikin gidan siyasa na ƙasar kan ƙare tare da sakamakon da ke da munin gaske. Kuma ko yanzu kuma a tunanin Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin batun na siyasa, Najeriya tana ganin daban a sabon yanayin.
Ba jama'a ba ne demokradiyyar Najeriya, ba ƙuri'u ba ne demokradiyyar Najeriya. Ita yanzu demokradiyyar Najeriya ta tabbata a kan waye ya fi kuɗi, waye da 'yan sanda, ayan Osun ma duk wuraren da ake tunanin za a zo a yi zaɓe nan da watanni kaɗan, wannan su ne matakan da za su yi tasiri a kai. To kaga demokradiyyar Najeriya ta fita da zama demokradiyyar jama'a, ta zama demokradiyyar ƙwace.
An dai wata ganawa ta wayar tarho a tsakanin shugaba Bola Tinubu da gwamnan jihar Ademola Adeleke da ranar yau ɗin nan.
Duk a ƙoƙarin na kwantar da hankula cikin jihar da ma a wajenta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan batun siyasar jihar Osun ɗin dai, an kwana biyu ana takaddama kan dakatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar. Shin hakikanin abin da aka dakatar shine kuɗin gwamnatin jihar ko kuma na ƙananan hukumomi? Kuma me ya jawo hakan? Wannan tambaya ita ce wadda na fara yi wa Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasar da ke koyarwa a Jami'ar Kaduna.
Bayanin da hukumar EFCC ta yi shine ta ce ta gano cewa ana ta fitar da wasu manyan kuɗaɗe ana biya a wasu kamfanoni da wasu mutane masu zaman kansu. Abin da ya sa kenan ta ɗauki wannan mataki na rufe babban asusun gwamnatin jiha. To idan kuma aka ce an rufe asusun jiha, to ai dai abin da wannan yake nuni shine ayyuka na yau da kullum za su dakata. Ita kuma gwamnati dama abin da take magana, zargin da martan da suka mayar shine babu wani abu mai kama da haka. Abin da kawai suke tsoro shine suna jin tsoron zaɓen da za a yi. Saboda haka suna ganin waɗannan wasu matakai ne da gwamnatin tarayya take ɗauka domin tabbatar da rugujewar gwamnatin jiha, yadda kuma idan zaɓe ya zo ba za ta yi wani kataɓus a zaɓen ba.
Kuma gwamnatin tarayya ta ce tana bin hukuncin kotu, amma gwamnatin Osun da wasu 'yan siyasa na ganin matakin na da alaƙa da siyasa. To a matsayinka na masani, shin wannan rikici ya fi kama da batun doka ne ko kuwa na siyasa?
Ai idan ba rami, me ya kawo rami? Magana ta gaskiya shine zazzafar rigimar siyasa ce da adawa da ke wakana a siyasar jihar Osun, wanda kuma jama'a da yawa masharanta suna ƙara kira ga hukumomi akan ayi taka tsantsan saboda irin alamu da ke da ban tsoro na ainihin karewan tsarin dokoki da tsaro. Saboda haka ni ina ganin siyasa ce. Gwamnan jihar ya yi wata magana na cewa gwamnatin tarayya kada ta manta da abubuwan da suka riƙa faruwa a rikicin siyasar da suka faru a jamhuriya ta biyu.
Wasu na kwatanta wannan lokaci ma da lokacin da tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya hana sakin wasu kuɗaɗe ga gwamnatin Lagos lokacin Bola Tinubu yana gwamna. Shin akwai kamanceceniya tsakanin abubuwan guda biyu ko kuwa yanayin ya bambanta?
Akwai wasu masu nazari da suke wannan bayani cewa abin ya yi kusan daidai da abin da ya faru, tunda ai akwai matsala tsakanin ƙananan hukumomi da ke 'yan jam'iyyar APC ne wanda suke mulkin jiha da kuma gwamnatin jiha. Illa iyaka dai ya kamata a ce kowane ɓangare ya tsaya ya fahimci yadda tarihin ya kasance. A yi duk da abin da Obasanjo ya ma tsohon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin yana gwamna, ai bai hana dai Tinubu ya ci gaba da mulkin jihar Lagos ba.
To a baya ka yi maganar batun APC, wasu na zargin APC da ƙoƙarin karɓe jihar ta wata hanya. Shin akwai hujjojin da ke goyon bayan wannan zargi ko kuwa zargi ne na siyasa kawai?
Eh to tun da ba a yi zaɓe ba, aka kuma aka ga alamun cewa jam'iyyar APC da hukumar zaɓe sun murɗe zaɓen ya da APC ta samu nasara, ba za a ce zargi ne na gaskiya ba. Amma dai rawan da hukumomin tsaro, musamman hukumar 'yan sanda ta jiha, take takawa da irin zarge-zargen da gwamnatin jiha take yi, to alamu ne da ke gaskanta wasu daga cikin waɗannan zarge-zarge. Idan al'amarin ya ƙara ƙazancewa kafin zaɓe, to zai wahala a samu halacci a sakamakon zaɓen, domin abin da za a riƙa la'akari da shi shine kusan ƙila an yi ƙarfa-ƙarfa, an yi amfani da madafan iko wajen tursasa jama'a ko dai a sai ƙuri'arsu ko kuma a murɗa abin da suka zaɓa.
To a taƙaice, me ya kamata ɓangarorin biyu su yi domin a warware shi wannan rikicin?
Ɓangarorin na ya kamata ɓangaren gwamnatin jiha, tunda dai suna tutiya cewa suna da jama'a, kamata ya su nisantar da gwamnati nisantar da kanta daga amfani da 'yan daba masu tada tarzoma wajen tabbatar da samun nasararta. Ita kuma gwamnatin tarayya dole ne ta san cewa duk duniya an sa ido a yadda za ta gudanar da wannan zaɓe, tun daga rawan da hukumomin tsaro, musamman 'yan sanda da hukumar zaɓe ta ƙasa, za su taka. Ai wanda duk yake jin yana da jama'a, to ya kamata ya zo ya baje farin jinin nashi, a bar jama'a su yanke hukunci.
Tattaunawar mu kenan da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa da ke koyarwa a Jami'ar Kaduna, kuma ƙarshen jigon kenan. To.
To har yanzu da ya muna tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar haɗaka ta jami'o'in Legas mallakar gwamnati suka lashe takobin ɗaukar matakin yajin aiki matuƙar gwamnati ta gaza tabbatar da yarjejeniyar da aka sanya wa hannu tun a shekarar bara na inganta albashin malaman. Matakin da ya biyo bayan tattaunawa a tsakanin makarantun uku mallakar gwamnatin jihar ta Legas. Malaman dai sun ce kin biyan kuɗaɗen tamkar karan tsaye ne ga neman ilimi a jihar da ma ƙasa baki ɗaya, suna kuma kokawa da tarin harajin da ke fin ƙarfin albashinsu. Daga Legas, wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da rahoto.
Taron manema labaru bisa wannan hali da suke ciki, shugaban gungun haɗakar Dr. Edushola Isebe ya kwatanta albashin profesa da cewa suna karɓar albashi ƙasa da na shugabannin makarantun sakandare, wato principals. Ya dai fito fili ƙarara yana cewa shugabannin makarantun kan karɓi kusan naira 800,000, a yayin da profesa ke samun ƙasa da haka. Isebe dai ya ce a duk lokacin da suka karɓi albashi sukan fitar da kusan naira 100,000 da sunan haraji.
I mean, if other states could implement these agreements,
Har wasu jihohin sun amince ta da aiwatar da wannan tsari, to me yasa Lagos take tafiyar kaguwa duk da kamfanoni da take da su da cibiyoyin shaƙatawa na samun kuɗi? Kasancewar Lagos ta zama tamkar abin misali ga ƙasa. Mr. Yinka Badebo, shugaban ɗalibai ne na jami'o'i a tarayyar Najeriya, ya tunasar da 'yan Najeriya da malamai matsayin ilimi a ƙasa.
We believe that the problem in the educational sector in Nigeria today
Yana ra'ayin cewa yadda ɓangaren ilimi ya samu tangarɗa dole a bi a hankali ba tare da gaggawa ba, domin aikata hakan ka jefa fannin ilimin cikin wani rudani fiye da yadda ake a baya.
Whole system will crash land again and the collapse will be more monumental than what we have before.
Professor Umar Saje ya fito daga Sule Lamido University. To ko yaya take kasancewa da aiwatar da wannan tsari na biyan malaman bisa cimma yarjejeniyar shekarar bara? Ga dai abin da Professor Saje ke faɗa.
Mu a ɓangaren mu, wato ɓangaren ƙungiyar malamai, an iya ƙoƙari na abin da za a yi. An kawo duk wasu hujjoji wanda suka fito daga ɓangaren ƙungiya ta ƙasa na tattaunawa da kuma yarjejeniya da aka shiga tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'in ƙasa. Takardu da muka kawo nan jami'ar Sule Lamido an zauna a kansu a matakai daban-daban. Domin a nan a yanzu haka dai kusan duk abubuwan da shawara ta nuna shine a nan jami'a an ɗauki mataki kuma an ba da takardu, kuma ita ƙungiyar council ta zauna akan wannan abubuwa namu kuma an miƙa wa gwamnati. Kuma muna fata insha Allah gwamnati za ta yi aiki a kai, domin kwanan nan ma su ƙungiyar malaman ta an sami tattaunawa da shi shugaban ma'aikatan jiha, head of service, kuma bisa dukkan alama akwai in Allah da alkhairi a cikin tattaunawar, kuma abin da zai biyo baya gaba ɗaya muna fatan alkhairi ne.
Dr. Adeshola Sebe ya ƙara kira da babban murya da gwamnatin Lagos da ta sanya halin ya kamata tun kafin su zare takobinsu daga kube. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To idan muka bar tarayyar Najeriya kuma, a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar ne ke tofa albarkacin bakin su bayan wani rahoto na shekara-shekara da hukumar kula da tattaro dukiyar ƙasa da aka handame ta Kollef ta gabatar ga shugaban ƙasa, inda ta ce ya zuwa yanzu ta karɓi kimanin miliyan 74,000 da kuma kadarori masu tarin yawa ba tare da an hukunta kowa akan hakan ba. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar ta Kwaldef dai da ke fafutukar kwato kuɗaɗen ƙasa da aka handame ta gabatar da wannan rahoto nata ne ga shugaban ƙasa, inda ta ce ta karɓo kudade miliyan 12,000 a shekara ɗaya, wanda idan aka hada da na baya kuɗaɗen suka tashi kuɗi miliyan 74,000 na sefa, baya ma ga tarin gidaje ko wasu kaddarori da ta karɓa. Ta sabili da haka ne hukumar ta samu jinjina daga shugaban ƙasa. Sai dai tuni 'yan ƙasar a fannin 'yan ƙungiyar fararen hula da sauran masharanta suka so tofa nasa albarkacin baki dangane da wannan rahoto. Wanda cewar Alhaji Baba Elmakiya na ƙungiyar Sedel Bar da yashi Nijar, Tun farko dai sun bayyana rashin gamsuwarsu da yadda hukumar ta Kwaldef ke gudanar da aikinta, amma suna ganin har yanzu ba ɗauki wani mataki na gyara ba, inda yake cewa.
Fi sabilillahi, ba mu ga adalcin da ake so a kwatanta wa mutane ba, tunda yanda ake hukumta ƙaramin ɓarawo na unguwa ya kamata kowa a yi ba sani ba sabo. Kenan an ce haka za a ci gaba a yi, kenan za a ba dama wa'anda suke nan su ma a ba su damar su yi yanda wa'anda sun kai, tunda sun san ko sun sata za su je su juya kuɗin, kuma an ce su biya za su biya. Kun ga wannan ba za a ci gaba kuma ba za a samu canjin basira da ake so ana yi ba.
A ɓangaren 'yan fafutuka masu sharhi ta yanar gizo kan abubuwan da ke gudana a ƙasar ta Nijar da ma makwabtanta irin su Umar Kante. Shi ma dai a nashi tunanin har yanzu hukumar ta Kwaldef dai duk da cewa nata tsarin.